Ƙalubale ne babba, ya kamata a ji tsoron Allah. Shin me yasa ba za mu yi koyi? Tunda Allah ya ce illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun. Za mu ga ai su wayanda suke yan uwanmu, abokan zamanmu a cikin ƙasar, wanda su ba musulmai ba, idan aka ce lokacin Kirsimeti ya zo, sai ga kaya ana ta sassauta su saboda a sami rahusa. Saboda su suna murnar lokaci ya zo, ya kamata a haffa kowa da kowa. To me yasa mu ne i cancanta mai haka? Tunda in muka ɗauko kissa Sayyidina Usmanu, za mu gane ai musulunci ne ya cancanta a samu wannan abin a wajensa. Da aka zo, Sayyidina Usmanu zai sai rijiya, manzo Allah ba sai ce je siya ba. Da ya je gurin Rumana zai sai rijiya, shi wannan mutumin bai hude ne, sai ce to sai dai sai da rabi. Yace to za a sai rabi? Ce kai dai ka sai rabi, rana ɗaya taka, rana ɗaya tawa. Izo ya tambayi manzo Allah, ce je ka siya. Bayan ya siya, sai annabi ce to abin da zaka yi, ranar sa tunda dama shi sai da ruwa yake yi, sai da ruwan, kai kuma ranarka ka ce da musulmai da kafirai kowa ya zo ya ibi ruwan kyauta. Haka aka dinga zuwa ana iba. To sai mutum ya ebi na yau, ya ebi na gobe. Washe gari sai ga a ba fa ciniki ba, sai ce wallahi ciniki ya tashi, sai dai a zo a yi cinikin nan baki ɗaya. To kaga ashe haffafa wa al'umma a wajen musulmi aka san shi. To saboda haka ya kamata a ce mu ne musamman muna neman Allah ya mana gafara, ko Allah ya mana rahama, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu. To a yanzu ne lokacin da ya kamata a yi sassauci cikin al'amura. Saboda haka Allah ka sa mu zamanto mun aiwatar da irin wayannan al'amura, wanda shine halin annabta, halin sahabban manzon Allah, halin bayan Allah na gari.